لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A yau muna yammaci na Lahadi, 9 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 46 afuwan, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. Jiya mun kwana kan aya ta 27 cikin suratul Dukhan, wanda za mu ƙara karanta ita kanta ayar sannan mu ɗora a afuwan 29, sai 29. Kafin nan akwai tambayoyi, za mu amsa wasu daga cikin, sauran kuma za mu ba su sai darasi na gaba insha Allah ta'ala. Dan tambayoyi yau kuma sun dan so su yawa, kuma muna yin su a hankali a hankali, kuma haka za a karanta waɗanda suka samu. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan azumin kafara. Mutumin da kaddarawar Allah ta sanya ya bige mutum da mota har ko mutumin ya mutu. Bayan maganar yan uwa sun yafe diya, aka ce akwai kuma kafara a kan shi. To yana cikin kafaran sai kuma bayanai suka samu cewa shi wannan da aka bige da mota har wasiya ma ya rubuta a gida cewa ba shi neman abokin tafiya yake. Kun gane Hausa bai ko? Shi mutuwar dama kawai yake so, za ka shi sa sai ya dinga yawo inda zai samu haɗu da ita, ya dinga bin har titi, kuma kaddarawa ta zo kan shi. Da shi wannan yanzu da ya ji labari kuma har ya fara azumi shi na kafara, to zai dakata ko ko zai ci gaba? Wanda shi ne tambayar, ko ita ce tambayarsa. Ita kafara in har ta riga ta faru, ta faru kawai. Zai ci gaba da azumin shi har ya kammala, don kaddara ce dama. Ba mutum yake zaɓa wa kanshi ba, ba nema kake yi ba, zuwa kake kai saya ba. A babi ne na jarrabawa, sai Allah ya kaddara haka sai ta faru da mutum. Sai a ce to ga yadda zai dan ya samu kuma wankewar laifin nan, daga nan kuma wasu darajoji za su ƙara ɗaukaka a gare shi. Da haka wannan ita ce amsa tambayarsa cewa zai ci gaba da azumin ba tsayawa zai yi ba. Allah ta'ala ya tsare. A tambaya ta biyu yana magana ne akan mu'amala tsakanin musulmi da kafiri. Yake tambaya mai hukuncin gaida Kirista a lokacin Kirsimeti, irin tahani'a ta murna da barka wa juna da ake yi. Wannan ittifaqi a mazahibul arba'a da muke da su tun daga mazhabi na Abu Hanifa da Imam Malik wanda ita muke yi a nan, da Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal afwan, dukansu babu saɓani akan cewa haramun ne. Babu wani saɓani da za a ce mazhaba kaza sun ce ana yi, mazhaba kaza sun ce ba a, dukkan su suke ittifaqi. In dai tsakanin kai da wani ne, matsayin shi na Kirista, kai mishi murna a lokacin da yake bikin shi na addininsa, ko ba Yahudi ne ko Kirista ne. Inda kawai ake iya da samun ɗan dama dama ya kasance ba wani mu'amala ba ce ta ibadar shi. Mutum ɗaya da cikin malamai na zamanin wanda ya shigo ne akan waɗannan akwai shi da Imamu Dr. Yusuf Qaradawi. Dan shi fata wanda yake badawa shi da akwai halaccin haka. Dalilin da yake kawowa akan wannan shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ya kasa kafirai gida biyu kamar da Alƙur'ani ya raba su. Akwai kafirai musalimi waɗanda ake zaune da su na zaman lafiya. Akwai Akwai kafirai muharibin wanda ana faɗa tsakanin ku da su, in kun samu dama za ku kai musu hari, in sun samu dama za su kawo muku hari. Yace to kafiran da ba za su kawo muku hari ba, ba za ku kai musu hari ba, wanda su ake kira kafirai na zaman lafiya. Ya ce to su wannan za a iya musu. Dan shi ma an gan shi da kalmomin guda biyu da Allah ya amfani da shi. Albirru shine kyautatawa, alqastu shine adalci. Abinda ake nufi da kyautatawa, ka ba da abin da bai zama dole a kanka ba. Abinda ake nufi da adalci shine ka ba da abin da yake wajibi ne a kanka. In kai abin da yake wajibi a kanka, to kai kasta, kai adalci. In ka ɗora kuma bayan wajibin da wani abu wanda bai wajaba ba da kyautatawa, ihsani, sai a ce mishi albirru. Da sai yake ganin cewa akwai yiwuwa na musulmi zai iya kafiri barka akan abin da yake ciki na ibada. Kamar yadda faɗa, ni dai asali na shine kaɗai mutum wanda ya ba da fatawa akan irin wannan, amma jumhurin malamai suka ba kan halaccin a rashin halaccin haka. Gaba ta biyu a tambayar tashi yi magana akan to kamar shugabannin al'umma fa, misali kamar a ce gwamna ne ko shugaban kasa a irin wannan kasa da muke tare, kuma ƙasar da al'umma ce mabambanta a cikinta. Magana da malamai scholars na fatawa, abin da suka ba da fatawa akan wanda shine akwai halaccin kyautatawa. Kyautatawa shi ko kyautatawa wannan ko dabba ma ana mishi, ba ma dan adam ba. A lokacin da za su bige su, wannan kyautatawa ne ka sanya a biya su albashi su a kankari, tunda kai kila kake da wannan dama. A lokacin da za su yi wasu hidindimin nasu, kyautatawa ne ka dan ba da wani abun masarufi, a ce a ɗan sauke musu tirori na shinkafa haka misali, in har akwai wannan ka'idar a zamantakewar ko a jihar ko a ƙasar ko misali, sai wannan baya cikin a su maka ko makamancin wannan. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Tambaya ta ƙarshe wanda nan da za mu tsaya, sauran sai kuma sai Allah ya kai mu gobe, shine a game da rashin lafiya na ulcer. Shi mai tambayan ya tambayo ni cewa yana fama da ulcer. Ban san kila yanayin ulcer da har take iya sa irin wannan ba. Ya ce ulcer ce da shi bai daɗewa sai ya fitar da iska. Da haka idan aka zo sallar tarawih ba zai iya raka'a biyu tare da liman ba sai ya ji iska ta fita tare da shi. Sai dai abin da ya ce, amma shi kuma yana jin ba ta wari. To shin zai ci gaba da sallar ko kuwa dole sai ya je ya sake alwala? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa akan irin matsala irin haka, ya ce wani lokacin shedan yakan yi wasa da ku, sai ka ji cikin ka yana wani ƙara, sai zo kunnen ka sai ce maka faɗan fitar da iska dan ya yanke maka sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ka biye mishi sai ka samu tabbas da yaƙini. Tabbas da yaƙini na shine ka ji wari, saboda ka fito da wani wari, wata ko ba ta wari, to sai ka ji ƙara, ta fito da ƙara. To in dai bata fito da ɗaya daga cikin waɗannan alamu guda biyu ba, to ka ɗauka kawai wasa ne na shaitan da yake so ya wasa da kai, sai ka ci gaba da ibadarka. Amma in dai ka ji ɗaya daga cikin waɗannan sign ɗin, to ya nuna cewa iska ce ta fito daga jikinka wanda ke warware alwala, mutum zai je ya sake alwala sai ya zo ya zo ya wani sallah. Idan misali muƙaddara irin masallatai ne wanda za ka ga a raka'a ɗaya sai an kusan minti 5 ko sama da haka, kila shi ko ba zai iya yin minti 5 ɗin ba, sai ya haƙura ya yi abin da zai iya yi. Kila ko da raka'a biyu samu tare da liman ɗin, sai ya ga abu ya sai ya sake alwala shi. In ya ga hakan ba zai yi ba, sai ya bari sun gama, sai ya zo ya nafi da shi. Wanda kila bai wuce yin minti 2 ko minti 3 ko minti 1 a raka'a ɗaya misali ne, ya ne samu wannan falar da ake so a samu. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya bashi lafiya. Sauran tambayoyi za mu ba su sai Allah ta'ala ya kai mu gobe, sai mu dora kan wanda ke da so insha Allah ta'ala. Malam zai karanta mana kan fama bakat alaihim as-sama'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Na'am.
ولقد نجينا اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ta'ala ya ce fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu, kamar yadda muka fara karantawa a jiya cewa sama ba ta yi kuka na rashin su ba, sannan ƙasa ma ba ta yi kuka na rashin su ba, saboda ba mutanen kirki ba ne, ba su da wani siffa, wani ɗabi'a, wani hali na gari wanda za a rasa su a lokacin da suka bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa haka yana faruwa. Shi sa sahabbai da dama sun rawaito wannan cewa sama tana yin kuka na mutuwar mutumin kirki. Abdullahi dan Abbas ya ce alamun kukanta shine za ta yi wani hayaki hayaki a sama, ba za ta zama garau garau ba. Kamar yadda idan kana kuka ko hawaye ya taru a idonka, za ka ga yanayi bai fito maka kanya ba, sai ga wani hayaki hayaki. Ya ce to wannan alama ce ko alama ne da mutane za mu gane cewa sama tana yin kuka a wannan lokacin. Ƙasa ma takan yi kuka idan mutumin kirki ya mutu, ne inda yake ibada yanzu an rasa shi, yadda zai zauna ya karanta alƙur'ani wurin nan zai ji babu wannan mutumin yau, jiya baya ne. Inda yake sa goshinsa a ƙasa ya sujjada ma Allah, yanzu sai a ga babu shi, sai ya yi kukan rashin shi. Allah ya ce wa ma kanu munzari, kuma su Fir'auna da jama'a su ba su kasance cikin waɗanda za a jira ba a saurara musu, a'a, tunda lokacin azaba ta yi, lokacin halakarwan ya yi, ba za a jira musu ba, saboda ba su dalilin da zai sanya a samu wata alfarma da za a jira su kan ai musu azaba a wannan lokacin. Allah ta'ala ka tsare mu daga azabar ka. Sai Allah ce wa laqad najjayna bani Isra'ila, hakika mun tseratar da banu Isra'ila min al'azab al-alim, min al'azab al-muhin, daga azaba ta wulakantarwa. Fir'auna ya wulakantar da banu Isra'ila iyakar ƙarshe. Duk wani ɗan dangin banu Isra'ila shi a karan kansa ya fi cewa kaskantacce ne a gari, ba shi da kima, duk aikin wahala to nasu ne. Idan an rasa itace misali a gidan sarki wanda za a dafa abinci, su za su je su dace su yi itacen. Idan kaya ya yi datti za a wanke, su za a kira su wanke. Matansa su za su girka abinci, su za su shara, su za su yi komai. Duk wata hidima na kaskanci sai aka ɗora wa bani Isra'ila. Sai Allah ta'ala ya ce to haƙiƙa lokaci ya yi da banu Isra'ila za su samu ‘yanci, za su samu lokacin walwala, su ji daɗi, su bauta wa Allah in sun ga dama, dan Allah ya musu gatar. Sai Allah ya tseratar da su daga Fir'auna, daga wannan azaba ta wulaƙantarwa da yake musu. Kila wani zai iya cewa wani irin azaba ne ko azaba daga nan, sai Allah ce min Fir'auna, wanda suka sha daga wajen Fir'auna. Malaman tarihi suna ce Fir'auna su uku yana sa ana kashe ‘ya'yan banu Isra'ila kashi uku. Bayan ya ga dama haka kawai ba wani dalili zai ce a kawo mutane a kashe. Lokacin aka ce mishi daga cikin banu Isra'ila ne sanadiyyar gushewar mulkinka, sai shi tuni kuma sai yana ƙara da su gaba ɗaya. A lokacin da jama'a suka yi imani da Annabi Musa, matsafan nan suka ce su ma sun imani da Annabi Musa, Fir'auna shi duk aka kama su kai yanka su. Kawai saboda ganin cewa yana da komai a hannun shi. Shi sa Allah ya ce min Fir'auna. Wannan azaba al-muhim ta wulakanci ta kaskancin nan, Allah ce wanda suka sha a hannun Fir'auna. Innahu kana aliyan. Allah ce Fir'auna ya zama ali, ma'ana mai girman kai. Ba wai ɗaukaka mai kyau ba, ai ta ɗaukaka ai mai kyau ce, ba abin gudu ba ce, ba abin zargi ba ce, a ɗaukaka mara kyau ake nufi. Innahu kana aliyan, shi oga ne min al-musrifina, daga cikin mabarnata. In ka tara mabarnata a duniya, to.
To Fir'auna suna daga cikin first class na mabarnatan duniya. Wa yake ba da wannan shaida? Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci Fir'auna. To kaga duk wani tsiya da wani zai zo a duniya ya zai a yi, wallahi kawai zai ɗan yi abin da zai ne kawai tafi. Ba zai iya ɗaya bisa ɗarin abin da aka yi a baya ba. Musamman ma mu al'ummar ƙarshen zamani da rayuwar tamu ba ta da yawa, shekarun ‘yan kaɗan ne. Za ka ji mutum an ce ya shekara 1000 yana tsiya, shekara 1000 yana ta tsiye shi, saboda Allah ya ba shekarun da yawa. To shekara 100 ma yanzu ba a iya tunani da lafiya. In ka cire shekara 15 na rashin hankali, abin da ke nufi wayo da gane abu da ya dan shekara 15 daga nan ne hankali ke tamyizi ke shigowa. Cewa ne ko da bai zama baligi ba ya san abu mai amfani, ya san abu mara amfani. Shi yasa ko yaro ne ya kai wannan shekarun aka ga mai hankali sai a ce kai ma wani kana abu irin na yara. Duk da yara ne, amma ya kamata a wannan shekarun ya zama hankalin shi ya fara tantance mishi mai kyau da mara kyau. Don ka cire wa'annan shekarun sai ka ce a cikin 100 nawa ya rage. Kuma sannan kafin ya kai 100 zai shiga wasu shekaru da shi ma ya ƙara komawa irin na baya, to shi ma ka ce shekara 15. 15 a ƙasa, 15 a sama, har 30. Don ka dawo ko da mutum ya shekara 100 a duniya, ƙila shekara 70 ne ya yi ya more. Duk abin da zai ce ya more ɗin, to ya more ne a cikin shekara 70. Sannan wannan shekara 70 ka kalle ta da irin waɗanda suka yi rayuwa a baya. Saboda Allah ta'ala yana gaya mana lallai Fir'auna maɗaukaki ne daga cikin maɓarnata. Walaƙad ikhtarnahum, Allah ce su kuma banu Isra'ila, Allah ce mun zaɓe su. Ala ilmin, muna sane, Allah ce bisa sanin mu muka zaɓe su alal alamin akan al'ummar da suke zamanin su a wancan lokacin. Duk a wa'annan lokacin babu kabila mafi daraja a wurin Allah kamar banu Isra'ila. Amma kuma a yanzu ba babu kabila ko mafi daraja kamar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutum banu Isra'ila ne sai ya musulunta, yanzu ya fita daga wajen gidan ya dawo wannan gidan. Wannan duka ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Sai ya ce wa atainahum min al-ayati. Su banu Isra'ila mun ba su nau'i nau'i na ayoyi na mu'jizozi ma fihi bala'un mubin, wanda a ciki akwai jarrabawa a fili. Nau'in jarrabawa Allah ya banu Isra'ila. Daga ciki akwai ni'ima. Allah ya ba su wadata, ya ba su arziki, ya ba su kwanciyar hankali. Wannan jarrabawa ne. Daga ciki akwai azabtarwa wanda Fir'auna ya dinga musu. Wannan jarrabawa ne. Daga ciki akwai wadata da kuma tsanani, ashiddatu war raha. Wani lokacin a shiga wahala, wani lokacin kuma a shiga walwala. Duk wannan jarrabawa ne. Haka Allah ya jarraba su da babu, ya jarraba su da akwai, ya jarraba su da daɗi, ya jarraba su da wahala. Allah ya ce to hakika ayoyi mu'jizozi sun zo iri-iri wa banu Isra'ila wanda ya kamata su riƙe Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan jarrabawan da Allah ya yi musu. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce inna
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya ce inna ha'ula'i, su kuma waɗannan ishara ne zuwa Qurayshawan Makka, Larabawa da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An karkare magana akan Fir'auna da jama'arsa Da yadda Allah ya halakar da su da kuma irin abin da ya biyo baya wasu kansu banu Isra'ila na ni'imomi da Allah ya musu da jarrabawa iri-iri, sai ya dawo da magana kan banu kan Qurayshawa. Inna ha'ula'i la yaquluna, su waɗannan suna cewa in hiya illa hayata, in hiya illa mautatuna al-ula, ai mu mutuwa ɗaya muke, mutuwa ƙwara ɗaya ce, in har an mutu shi kenan an gama. Wa ma nahnu bi munsharin, mu ba wanda za a tayar da mu ba ne. Tun da muka zo muna jin ana cewa kakanninmu sun yi taɓa zama a nan sun rasu, kakanninsu ma sun taɓa zama a nan sun rasu, babu ɗaya da ya taɓa zuwa ya gaya mana ga abin da suke ciki, babu ɗaya daga cikinsu kuma da ya je ya dawo har mai magana shi mu tambaye shi. Wanda ya gwada cewa duk in an tafi kawai an tafi kenan. Da kuma aƙida ta musulunci abin da ke nuna maka ka yadda cewa eh gaske ne akwai mutuwa, amma kuma akwai tadawa, za a tashi a wani lokaci a wata rayuwa domin a karɓi sakamakon abin da aka aikata. Shi abin da aka aikata ba a ba da sakamakon shi ana, sai dai ko ka samu tukuici. Ana iya samun tukuici na abin da ka aikata tun a duniya, amma sakamakon abin da aka aikata wannan sai an je lahira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wasu laifuka guda uku Allah baya jira sai an je lahira. Ba ana nufin shi kenan dan mutum an mishi tukuici a lahira kuma ya sha ba ne, a'a, ana gaya maka tun a duniya sai ka fara samun sakamakon wannan laifin. Daga ciki akwai saba ma iyaye. Duk mutumin da yake saba ma iyaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a nan duniya zai fara cin karo. Ko dai shi baya haifa wanda za su saba mashi, ko kuma Allah ya murɗe hanyoyin samun shi ya dinga shan wahala, al'amura su dinga juyawa. Allah yana da hanyar da zai kama shi wurare daban-daban. To wannan tukunci ne ake mishi a nan duniya, akwai sakamako kuma yana jira shi a lahira. Saboda haka mu yadda cewa akwai tashi bayan mutuwa shi ne zai ƙara sa mana ƙaimi wajen inganta ayyukanmu, wajen dagewa akan abin da muke aikatawa na alkhairi, wajen nisanta abin da za mu aikata na sharri. Suna cewa in hiya illa mautatuna al-ula, ai kawai mutuwa mu ce da muke da farko, wa ma nahnu bi munsharin, mu ba waɗanda za a tayar da su ba ne bayan sun mutu. Inda gaske ne fatu bi aba'ina, kawo mana iyayenmu in kuntum sadiqin. Kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai, amma sai suka yi amfani da jami'i. Malamai sun saboda akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan aqida. To kai da kake malamin su, jagoran su, annabin su, da su da su din gaba ɗaya, ku haɗu, fatu bi aba'ina, iyayenmu da suka mutu kawo mana su. Kila a ce kakanmu na 10 ko na 5 ko na kaza a tare da shi, muna so mu gan shi mu tambaye shi wasu ɗan tambayoyi. Shi da ya mutu nan me ya tadda a ciki? Kuma shi yana nan ya yarda cewa akwai tashi bayan mutuwa? Tunda ba ku haka ba kuwa har yanzu ba za mu gaskata ba, ba za mu samu tabbaci ba. Shi ne ma'ana in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Sai Allah ya ce aw hum khayrun am qawmu tubba'in. Yanzu waɗannan mutanen Makka da su da mutanen Tubba'u wa yafi? Tubba'u ɗin nan wani mutum ne wanda ya rayuwa a ƙasar Yaman tun a wancan lokaci, kuma ya yi imani da Allah da irin shari'ar da ya tadda a wancan lokacin, kuma ya yadda akwai annabi da zai zo ƙarshen zamani. Ya taɓa zuwa ya kawo yaƙi garin Madina. Da ya zo ya ga garin yadda yake, sai ce ba zai yaƙi garin ba, saboda an taɓa ba shi labari akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani sunan shi Ahmadu, kuma wannan garin nan ne garin ta ainihin hijirarsa, saboda haka ba zai yaƙe shi ba. Sai ya rubuta musu wasiya da cikin wasu baitoci, sai ya bar musu. Wannan suke riko sai a tattako wai wannan lokacin ne. Malaman tarihi suna cewa sai da aka shekara 1000 tsakanin wannan ita afon ɗaya shekara 100 da afon shekara 100 kafin haka ta tabbata. Sai bayan shekara 100 sannan haka ta tabbata, annabin ya bayyana ya hijira ya dawo garin Madina. Daga shi Ba mutumin banza ba ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zagi Tubba'i, sai dai ku zagi jama'a shi. Jama'ar su ne suka ƙi yadda da haka, su ne suka kafirce. To sai Allah ya ce to su ma da su da Qurayshawan, wai wanda ya fi in ƙarfi ne, in shiri ne na yaƙi, in tattali ne, in dukiya ne, in mulki ne, in sarauta ne, me suke tunanin sun kai ko sun fi waɗancan da shi? Ba su kai su ba, na masu fi su. Allah ya ce wallazina min qablihim, da wanda suka biyo bayan su, ahlakna wa Allah ce mun halaka su, mun halakar da su, babu wanda ya saura a cikin sun kare, duk sun kare. Innahum kanu mujrimin, domin sun kasance masu laifi ne. To tunda sun kare kuwa, kuma ɗin masu laifi ne mutanen Makka, idan ba ku gyara laifin ku ba, in ba ku dawo ku riƙe saƙon da aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to za a karar da ku kamar yadda aka karar da waɗancan, za a halakar da ku kamar yadda aka halakar da waɗancan. Shine dalilin kawo wannan misali. Sannan ce wa ma khalaqna
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sammai da kasai da halittun da ke tsakaninsu haka kawai ba. Shi ne ma'anar la'ibi, haka kawai babu wata hikima. Duk abin da kaga Allah ya halicce shi yana da amfani, akwai hikimar zaman shi a cikin duniya. Sai dai kila ni na sani ko ban sani ba, kila kai ka sani ko baka sani ba, ba a cewa bai da amfani. Wasu halittu za mu ga in ban da cutarwa ba abin da suke wa ɗan adam. Har wani mana ba tunani, to wai me ya amfanin ma halitta kaza ne? Kai ne baka sani ba, ni ne ban sani ba, amma wanda ya halicci halittun ya san amfanin su. Kuma da za a gaya maka amfanin, sai ka gode wa Allah da ya kawo maka su. Duk da cutar da kai ma suke yi, amma in ka gane amfanin su da fa'idar zaman su a duniya, sai kuma ka gode ma wanda ya halicce su. Allah ce mun halicci sammai, mun halicci ƙasai da halittun da ke tsakanin su. Allah ce duka babu wanda muka halitta dan wasa. Allah shi baya wasa. Wasa baya daga cikin abin da ake jingina Allah da shi. Akwai dalili, akwai hikima. Mu ne muke yin al'amuran da muke wani lokacin babu amfani, shi ne wasan ai. Mu yi wani abu sai a tambaye mu menene fa'idar wannan abu, ko me za mu amfana da wannan abu, ko me zai ƙaru, za mu ƙaru da wani abu. Sai ka ji mutum ya shi dai kawai ya yi ne. Sai mutum ya ɗauki wayarsa ya je ya buɗe game, ya minti 30 yana daddannawa. Allah ka tambaye shi me ya amfana da shi, shi da kanshi zai gaya maka abin da ya amfana da shi, ya ce ga abin da ya ƙaru da shi. Babu. Ba abin da za ka ƙaru da shi. Na farko dai ba kuɗi za ka samu ba, ba lada za ka samu ba, ba wani abu ne na alkhairi za su daraja ka ta ɗagu ba, duk babu shi. To ka kaddara ko da ba zai jawo maka laifi ba, sai ka to menene amfanin a yi shi? Domin duk abin da bai da waɗannan siffar guda biyu a duniya ba zai amfane ka ba, kazalika a lahira ba zai amfane ka ba. To ya zama wasa, ya zama aikin banza.
Bai da amfani, za ka bari shi ne ya fi. Sai Allah yake gaya mana shi ne halicci halitta shi haka kawai don wasa. Kowace halitta akwai hikima halittar ta. Allah ce ma khalaqnahuma illa bil haqq. Sammai da kasai ɗin nan, Allah ce mun halicce su ne da gaskiya. Dukkan su mun halicce su ne bil haqq. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Sai dai mafi yawancin mutane ba san haka ba. Da yawan ba mu san cewa haka abin yake ba ne, amma Allah ya tabbatar mana ya halicci sama ne saboda gaskiya, ya halicci ƙasa ne ma saboda gaskiya. Inna yawmal fasli, Allah ce to ranar yanke hukunci shi ne ranar alƙiyama ko miqatuhum ajma'in, to shi ne miqatun su gaba ɗaya, shi ne lokacin da aka yi haɗu, lokacin haɗuwar su gaba ɗaya. Ni ba zan je in jira ka ba, kai ba za ka je ka jira ni ba. Shi yasa in an mun mutu kowanne ana ajiye shi ne ba mai zuwa lahira a cikin nan. An fahimta ai ko? Kowa yana rayuwa ta barzahu, ba wanda ya je lahira. Ya ne fita daga duniya, ya shiga rayuwar barzahu. Lahira ana tafiya ne gaba ɗaya. Shi yasa lokacin da za a yi busa ta farko da mutane duk za a mutu gaba ɗaya, to gaba ɗaya yanzu babu sauran wata halitta a duniya. Sai kuma Allah ya tada mala'ikan da yake busan ƙahon Israfil, sai ya busa ƙaho, sai kuma kowa ya taso, shi ne za a tafi lahira, za a je taruwar lahira gaba ɗaya. Kaga duk ka dinga tunanin ma wai wani zai riga ka zuwa, kada ya je kana maka sharri ko ya je maka wannan ba, a'a, bai mata so ba. An gane ko? Kwantar da hankalinka, tare za a je, kuma kowa zai je ne da abin da ya aikata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wa jama'a kashedi akan shugabanci da jagoranci, ya ce ku daina ganin muna zama a majalisa ɗaya, muna tattaunawa har mu ci abinci tare da ku. Yace wallahi duk wanda ya danna haƙƙin wani, in an je lahira ba nuna ba ban san shi ba, ko ya nuna ya sani ba ruwana da shi. Yace ga mutum yana ɗauke da kayan raƙumi, ya danna haƙƙin raƙumi ya ɗauko a kai, a kan ma ya nuna ya sani. Yanzu kaga ba raƙuma yake dannewa ba. Me yake dannewa? Masu raƙuma, gaskiya ne, shi ne gaban ne masu raƙuma yanzu ake danne, ba ma raƙuma ba. To duk abin da mutum ya san ya yi na laifi zai tafi da kayan shi ne a ranar alƙiyama. Shi yasa Allah ta'ala ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Kayan da ka ɗauka a nan duniya shi za ka ɗauko kayan ka a kan ranar alƙiyama. Ni ma wanda na kwaso shi ne zan ɗauka. Allah ce ba mai karɓar ma wani kayansa. Ba kai kana ganin babanka ba ne wancan a nan zai ɗora kaya kana sauri karɓi kayan babanka kawo kayan? Ba kana ganin wancan malamin ka ba ne yana da amana kawo kayan? Ba kana ganin wannan boss ɗinka ba ne a wurin aiki ko ka kawo kayan? Kana jin daɗi, shi ma na daɗi yana da yaro. Wallahi a nan duniya ce, in an je lahira ba mai karɓar ma wani kayan shi. Kayan da muka ɗiban wa kanmu mu za a ɗauka, za a ɗora mana kowa a nashi a kan shi. Wani ka gashi ya kaɗan, wani kuma gashi jim, shi ya jawo kanshi. Za ka rana ce dai Allah ta'ala ya ce da za a tara su gaba ɗaya, kuma sai siffanta da yawmul fasli, ranar yin hukunci, ranar fayyace komai, ranar yin bayanin komai, ba abin da za a bari a wannan rana, sai an tattauna a kan shi, sai an fito da shi dan a yanke hukunci. Kowa yana jin daɗi, ya tabbatar an yi mishi hukunci ne bisa adalci, ba a ɗora mishi laifin wani ba, ba a rage mishi nashi laifin ba. Allah ta'ala ka sanya mu dace. Sai Allah yake ƙara gaya mana daga irin cikin matsala ko khasa'is na wannan ranar, yawma la yughni maulan an maula. Kalmar maula a larabci tana ɗaukar abu ne ƙwara biyu wanda suke kishiyantar juna. Idan mutum yana a lokacin bayi yana da bawa a gidan shi, sai yake so ya bawan nan alkhairi, sai ce ya ‘yanta shi, ya zama ɗa mai ‘yanci, yanzu ba bawan shi ba ne. Shi kuma ɗan, shi kuma bawa sai ce to ni kuma na yi alfarman da kai, ni ma zan maka alfarman ci gaba zama tare da kai, gwagwarmayar da ake neman abinci mu ci gaba tare da yi, tsaron da nake maka na shago, kula maka da dabbobi nake, za a ci gaba da yi har zuwa lokacin rayuwar mu. Yanzu shi mai gidan zai dinga ce ma wannan da ya ‘yanta shi maula, shi ma yaron zai dinga kira mai gidan shi maula, wanda Bahaushe yake ce mishi bara, ce wani baran wani ne. Kalmar duk kowanne ta ɗauka, Tana ɗaukan ogan, tana ɗaukan yaron. To sai Allah ce yawma la yughni maulan an maulan shay'a. A wannan ranar wani mai gida ba zai iya taimakon yaron shi da komai ba, kazalika wani yaron ba zai iya taimakon mai gidan shi da komai ba. Haka siffar ranar take. Ni a matsayina na ɗa ba zan iya mahaifina komai ba. Kai a matsayinka na mahaifi na ɗa na mahaifi ba za ka iya wa ɗanka komai ba. A matsayinka na shugaba ba za ka iya talakanka komai ba. A matsayinka na mabiyi ba za ka iya shugabanka komai ba. Kowa iyakar nashi zai iya yi. Kuma ashe yinin ya sha bamban da irin wannan yinin da ake alfarma a shiga rigar alfarma waɗansu. A nan duniya ne ake wannan. Da zarar an ce ba wanda ya sai kaza, sai wani da ya ce akwai wanda ya je ku kira wani, ko ku rabu da shi, ku haɗa shi da madam ɗin shi. Za a ƙara sassauta, za a daina abin nan. A nan duniya ne ake irin wannan, amma in an je lahira Allah ce ita wancan rana ba haka take ba. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. Babu wani majibinci masoyin wani ɗan uwan wani da zai iya taimakon ɗan uwan shi da komai. Aisha radiyallahu anha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai a alkiyama mutane za su iya gane junansu kuma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai wasu wurare guda huɗu ba mai gane kowa, babu wanda zai gane kowa. Wuri na farko shine lokacin da aka fito daga kaburbura za a je a tsaya, ba mai sanin wake kusa da kai, kana kusa da waye ba. Wuri na biyu lokacin da ake zubo takardu, tunda takardun zubo su za a yi daga sama, kowa yana bin mai sunan shi da lambar shi da ke jiki ya je kama kowa da nashi lambar. To a wannan lokacin ba mai sanin wa yake kusa da kai sai takardar littafin ka ya zo hannunka. Wuri na uku shine lokacin da ake tsallake siraɗi. Wannan gadar da Annabi ya ce wata gada ce mai kaifi mai siranta, wanda Allah ta'ala sai da ya rantsuwa kowa sai ya wa in minkum illa waridha, kowa daga cikin sai ya bi ta kan gadar nan saboda tana kan wutar jahannama ne. Wuri na huɗu shine lokacin hisabi, lokacin da aka kira ka aka ce to ga littafin ka, buɗe mu gani, rana kaza ai kaza aka yi da kai rana kaza. To a wa'annan lokacin da ake hisabi ba mai sanin ma ke kusa da shi, saboda a wannan lokacin da Allah zai kaddara ma ka san wani, kila ce ɗanka ne kusa da kai, kaga an tashi lissafi grade ɗinka bai gama kaiwa, GPS ɗinka bai gama kaiwa ba, kila point 2 kawai kake nema, sai kai ɗan baba kawo a ɗan ƙara baba ya wuce, zai yi sai baba kai dai kawai tsaya kuma wahala ce da ka sha wahala, ni ba a bar ayin ba. Ba wanda zai tsaya ya ce wai wani nawa ne da aka bari in san mishi. Kaga an yi jarabawa a makaranta, point ɗaya ya rage ka samu first class, point ɗaya kuma wallahi ba su ƙara maka ba. Haka za a barka ka dinga cizo yatsa, inda za ka ce ma wannan shi har ya ɗora da wajen point 15, ciro ɗaya a na ƙara ma shi ya ciro ɗayan a nashi ba zai rage mishi nashi ba, ya riga ya sa first class shi, kai na ƙara maka ɗaya za ka shigo ciki, amma ba za a yi maka haka ba. Tun da kaga ba a wannan a makaranta a duniya, kai ka san a lahira ma ba za a yi haka ba. Ba wanda zai maka wannan. Saboda haka ka gane, in gane, dukkan mu yadda cewa a ranar alkiyama babu wanda zai amfanar da wani wai saboda kusanci shi da wannan, ba abin da zai yi mishi. Allah ya ce wala hum yunsarun, sa'an nan ko ba za a taimake su ba. Idan ɗa ba zai iya wa uban shi wani abu ba, uba ba zai iya wa ɗan shi komai ba, ɗalibi ba zai iya wa malaminsa ba, malami ba zai iya wa ɗalibinsa ba, shugaba ba zai iya wa talakansa ba, talaka ba zai iya wa shugabansa ba, to kuma sannan ba za su samu taimako daga waje ba. Shi ne ma'anar wala hum yunsarun. Allah ba zai turo wani na daban da zai taimake su ba. Ana cikin wahala. Allah ta'ala ka samu dace. Allah ce illa man rahimahullah, sai kawai wanda Allah ya tsare. Sai wanda Allah ya tsare ma'ana kenan. Sai wanda Allah ya tausaya. Shi ne zai iya samun tsallakewa, shi ne zai samun tsira. Allah ka samu cikin wanda za mu samu tsira mu tsallake. Ba dan yawan aikin ba ya Allah, saboda rahamarka.
Innahu huwal azizur rahim. Saboda shi Allah gagara buwaye ne, gagara misali, ba abin da ya gagare shi. Sannan ar-rahim kuma Allah mai tausayi ne, mai tsananin tausayi ne. Allah ka tausaya mana, Allah ka cika mana ayyukan wanda ba su kai ba, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Sai Allah ya ce
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون.
Allah ta'ala ya ce inna shajaratar zaqqum, lalle bishiyar nan ta zaqqum wata irin nau'in bishiya ce wanda Allah ya ba mu misalin ta sifa ta da lokacin da ta kama su da saffat. A cikin itatuwa ita ta fi kowace itace munin ɗa da take fitarwa. Sannan kuma a cikin 'ya'yan itatuwa shine wanda ya fi kowanne rashin daɗi ga ɗaci. Allah ya ce to wannan zaqqum ɗin shine abincinsu. Inna shajaratar zaqqum ta'amul athim, shine abincin masu laifi, masu yawaita laifi. Al'asim ala wazn fa'il sigatul mubalaga, ma'ana masu yawaita laifi, masu laifi da yawa, irin su Abu Jahal. Ana ba da kisa lokacin da wannan aya ta sauka, ya fahimta da shi ake sai tattara 'ya'yan shi, sai ya samu dabino irin aji wannan mara ƙwallo sai ya ba su, sai ya samu zabadi irin madaran shanu da ta fara daskare wannan sai ya ba su kusha. Wannan shi ne zakkuɗin ya tsira cikin ai ya ci kusha. Ana cewa wai ku kaya ne da waye da mutum, ga kuma abin da kuke ci, za ku ga abin da za ku ci. Ana ba shi labari abin da za a yi mishi ne a je in an je wurin Allah ta'ala ya ji daɗin a nan, ba da ya yi tsiya ba kuma har ya bar duniya ba su daidaita da Allah ba, to zai je haɗu da Allah. Allah ce kan muhul, shi wannan zakkum ɗin kamar muhul ne. Muhul shi ne ragowar datti ne ke zama a ƙasan mai in an yi tuya. In an gama tuya, man ƙasa shi za a ga ɗan datti datti haka ya ɗan kauri kauri. To kamar haka yake. Duk lokacin da aka ajiye shi ba ka gane cewa da zafi, sai an taɓa ake ta zafi shi. To Allah sai ya ce wannan abincin kalmuhuli yagli fil butun, Allah ce tafarfasa yake a cikin ciki. Tafarfasa da yadda ka san ruwa na tafarfasa in an sanya shi a wuta. Allah ya ce ka gani hamim, yadda ka san tafarfasar ruwan zafi. Ruwa in aka ɗora shi a tukunya, aka sa shi akan murhu, ya dinga zafi, ya dinga zafi, lokacin da ya kai zafin shi 90 degree kenan ko, to zai fara wannan ƙaran yana tafarfasa. To Allah ya ce haka wannan ɗan itacen da za su ci na zakko zai dinga tafarfasa a cikin cikinsa kamar tafarfasar ruwan zafi. Allah ka tsare mu. Bayan wannan Allah ya thumma subbu fawqa ra'sihi, sai Allah ya kuma ku zuba mishi aka. Za a gaya wa zabaniyawa mala'ikun da suke kula da wuta, sai a ce ku kwarara mishi aka. Thumma subbu fawqa ra'sihi, me za a zuba mishi? Min azabil hamim, na azabar ruwan zafi. A samu wani tafasasshen ruwan zafi kuma a dinga kwarara mishi akai. Ƙololuwan zafi a nan duniya shi ne 90 degrees centigrade, yadda na ruwa ne. Wancan kuma na lahira ba irin wannan ba ne. Allah ya ce ya shi wani wujuha, Idan ka taho da shi kusa da fuska kamar kana nema kai baki ka sha, to zafin shi zai sa duka fatar ka ta narke ta zama ta zube. Ai wani ruwan zafi ne dan ya kai zafi ke yin wannan. Ka ga wani ma saboda tsaban maita da juriya tabbas shi ruwan zafi zai kwaba, ko ba ka wani shi bakin shi zai ƙone ba, ana sauke shi zafin shi kawai za a ba shi zai fara kwaba. Eh? Ba irin masu shan shayi ba, za ka shayi irin shayi da ake dafa shi ya gama tafarfasa, ana sauke shi da zafin za ka ana kurɓe shi. Da ta ce dabara suke suna haɗa da iska baki su ko ɗan figar shi ake da kaɗan da iska iska. To ko ne yaya ne, amma ya yi wani yunƙuri haka ya tafi hali. Baka taɓa jin wani saboda zafin ya kai bakin shi a ce ga wani ɓarayi a ba da shi fata kaɗai ma ta fita ba. Allah ta'ala ce to shi wancan zafi idan an matso da shi kusa, zafin shi yakan sa fata ta narke da zube ta zagonye. To Allah zai ce a kwarara mashi a kai, ga tafarfasa yana ji a cikin cikin shi na zakum da ya sha, ga kuma tafasashen ruwa an kwarara mashi a kai. Allah ce duk innaka antal azizul karim. Kaɗan ɗan ba kai ne kake ganin kake alfahari ba. Yana cewa ma baina jabalai Makka a azzu wa akram minni, haka Abu Jahal yake cewa duk Makka babu wanda yake da girma, ba wanda yake da karamci. To wannan karamcin da kake gani da wannan girman gashi na kamar ana mishi da hakumi ne da a yi mishi abin da yake faɗa da ya zama abin dariya yanzu. Irin abin da ya faru da Umar dan Khattab da Abdullahi bin Amr bin As. A lokacin khalifancin Umar dan Khattab, Amr bin As shine gwamna wali a Masar. Sai wani rikici ya haɗa ko wata ƙadiyya ta faru tsakanin ɗan Amr bin Abdullahi da wani Baƙibɗe, suka yi tseren doki, tseren dawaki. Sai wancan Baƙibɗen ya tsere wa Abdullahi, shi kuma sai ga ina ɗan gwamna kuma kai talaka ka tsere mu, me ka ɗan yi dabara doki ka ɗan haɗe in wuce ka. Sai kama shi ya dinga dukan shi. Wannan mutum ya je kai ƙara wajen baban, baban bai ɗauki wani mataki ba. Sai kawai tafi Madina wajen Umar ɗan Khattab. Ya ce ga abin da Abdullahi ya yi. Sai ce ka tabbata? Ce na tabbata. In na ga ba haka ba ne, abin da zan maka sai ya fi abin da ya maka. Ya ce na yarda. Sai ya rubuta wasiƙa ya ce a kai masa. Wasiƙan nan tana zuwa, kada Amru ya yadda ya kwana a garin a Masar, in dai wasiƙa ta zo hannun shi ya kamo hanya ya taho Madina, ya taho kuma da shi da Abdullahi. Wasiƙa tana zuwa wajen Amru, ya gani, ya kira ina Abdullahi ta zo, khalifa na neman mu. Suka taho, suka iso Madina, suka tadda Umar da wannan bakin ƙwan. Sai Umar ya ce maimaita abin da ka kawo min ƙara. Ya ce tsere muka yi da wawan Allah nan na doki na tsaye da shi kawai kama ne daga doka na. Ya ce kai haka aka yi? Ce haka aka yi. Bai kare ba, bai kare ta ce haka aka yi. Sai ta ce shi kenan, sai a bashi bulala. Ya ce kwanta zane shi. Ɗan gwamna ne ba. Shugaban ƙasa ne ya ce talakansu ya zane ɗan gwamna. Da ya zane shi sai waiwaya kalli Amru, da yake mutum ne mai sanko, sai shi kuma sankon wannan shi ma zane sankon, wai sankon za a zane irin rashin tashin nan ba shi ne sanko ba. Ya ce to ku ganga dokar shi akan sankon nan. Sai ce a'a, ai kad darabtu alladhi darabani, ni wanda ya dake da dake shi na wuce. Sai ce wallahi da ba wanda ya isa ya hana ka a wannan majalisa inda za ka dake shi. Sai Umar ya ce mata sta'abattum nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Wai yaushe kuka mai da mutane bayi bayan iyayen sun haife su yancin su? Ya ce ma darabahu illa bi sultani abihi, ai saboda mulkin baban shi ne sai ya dake shi, in ba dan ya tabbatar baban shi ba mulki ba zai dake shi. Kaga yadda ake shugabanci. Zuba ba wai ku tsere ba, haka kawai kana tafiya a hanya za a ce dole ka tashi da ƴan mota ka tana tafiya tana hayaki, Masu zare su zare maka ido, tashi a hanya, dan gwamna zai wuce. Garin kaucewa ma kila ka faɗa ka take wani. Ba ruwansu. In ba inda lalacewa ta kai lalacewa, babu inda ake cewa ga shugaba wai wani nashi yana shugabancin ba. Ba kuka zaɓa ba. Shi kuka zaɓa shi ne ba ruwan matar shi, ba ruwan ƴaƴan shi da shugabancin shi. Wannan wani personal ne nasu issue, su je gida su yi su. Shi kuka sani, inda wani uzuri zai same shi, bai isa ya turo ɗan shi a matsayin ya wakilce shi ba, ya wakilce shi ba. Babu alaƙa. Ɗan shi na can na harkar shi, matarsa na can na harkar ta, ko kuma ga wanda kuka sani shi ke shugaban. Amma saboda ƙara goyon bayan ƙarya, wai da an samu yanzu ko liman ne da mun ce ya zama mana shugaban ƙasa, to yanzu 'ya'yan shi da matan shi duka su ma sun zama shugabannin mu. Sai dai kawai ce a to ni zan bi addini na ne, wanda ya yi da mata ta fito. Ban ma su ai ko a nan ƙasar ba an yi, na san akwai gwamnoni da na san sun yi haka. Har yanzu akwai gwamna ɗaya na san bai ba sauka ba, bai taɓa yadda matar shi ta fito cikin wani program ba. Ko? Amma wai sai kawai wai su yanzu har alfahari suke yi. Ba ma wai za a yadda ba, kai yanzu fa ba ma sarauta ba, ba ma wai irin zaɓe na shugabanci ba. Kai aiki na kaki irin force haka, wai idan za a yi maka decoration na promotion wai sai an ce mata ka zo kusa da kai. Ƙarin girma. Sai ga matar ta zo kowane ƙato ya kalle ta, saboda baka da kishi, sai kuma jin daɗi kake yi. An girmama ka, wai girmamawa. Allah ta'ala ka kyauta. To shi ne lokacin da ake dukan wannan yaron, sai al'umma ɗan Khattab yake cewa, "Idrib ibn al-akramaini." Dinga dukan ɗan manya, ba ya ci shi ɗan manya ba ne? To ba shi kashi, ba ɗan manya kashi. Wannan shi ne ƙa'ida. Girman ka daban, matsayin ka daban. Al'ummar da aka baka shugabance ta kuma haƙƙinta daban. Idan matsala ce ta fita gida, ku zauna ku tattauna a gida. In matsala ce ta al'umma, a to a zauna a cikin al'umma tattauna. Allah ya sa mu gane rayuwa. Dan wannan rayuwa ce, in an gane ta za a zauna lafiya, za a ji daɗi. Za ka cewa duk ɗin nan, innaka antal azizul karim, ba ana nufin da gaske da yana da izza ko yana da karamcin ba ne, a'a, ai yayi alfahari da su ne. Shi mai girma ne, mai karamci ne. To mai girma mai karamci, bandana amana. Kaga kamar an yi mishi dariya da wannan girma da karamci da yake nan. Sai Allah ce, inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan shine fa abin da kuke shakka, kuke kokonto a kai. Magana alkiyama nan da ake ta gaya mana, kuna shakka, kuna ga ba haka ba. Allah ya ce haka gaskiyar kenan, kuma haka za ta faru. Ba abin da zai faru akasin abin da Alƙur'ani ya ba da labarin shi. Duk abin da kaji an faɗa, wallahi haka zai faru. Yawma la yughni maula an maula shay'an, da wallahi haka yake. Inna shajarata zaqqum ta'amul athimi, haka yake. Thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim, haka yake. Babu wani abu da a ce alkiyaman ya zo mun gan shi ba haka yadda Alƙur'ani ya faɗa ba. Yadda Alƙur'ani ya gaya mana nan haka abin zai zo. Abin da ya rage mana shine mu gyara ayyukan mu, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da mahaliccin mu, ya kasance rayuwar mu ta tafi akan saiti, sai mu ji daɗi, sai mu samu rabauta. Allah ta'ala ka sanya mana albarka. Allah ka sanya mu dace. Akwai ɗan uwanmu da muke karatu, ɗalibi a nan, ɗazu da safe ya kira ni a waya cewa mahaifiyar shi ta rasu. Shi ne Malam Salihu mutumin Azare. A lokacin ya ce lokacin ne ma zai kama hanya ya tafi. Ɗalibi nan yake zama kusa da Alhaji Sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata. Allah ya mata rahama. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarta. Da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Bukatocin mu na alkhairi Allah ya san su, Allah ya biya mana.
Amin.
Waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ya canza mana na alkhairi ya biya mana.
Amin.
Haƙƙoƙin masu haƙƙi da ya makale a wajen waɗansu, Allah ta'ala ya kuɓuto musu da haƙƙinsu.
Amin.
Waɗanda kuma su ake bi haƙƙin, to Allah ya ba su ikon biyan haƙƙin nan tun da rayuwarsu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ka amshi ibadar mu.
Amin.
Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mana arziki da wadata.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙara shugabannin mu tausayi Da adalci. Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ta'ala muna roƙonka abin da muke aikatawa na ayyuka a cikin wannan Ramadan, Allah ka tausaya ka amsa mana.
Amin.
Allah ka ba mu ikon cin moriyar lokutan. Allah ta'ala ka sanya mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.